Yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. Amma kafin nan za mu duba batun siyasar Amurka. Hamshakin attajirin nan Michael Bloomberg ya yi tasiri sosai a gwagwarmayar da yake yi ta neman tsayawa takara. Attajirin ya kashe miliyoyin kuɗaɗe wajen tallata yaƙin neman zaɓensa ta talabijin, kuma har ya samu damar kasancewa a mataki na biyu a kuri'ar jin ra'ayoyin jama'a. Yanzu shi ke bayan Sanata Bernie Sanders. Ga fassarar wannan rahoton na Jim Malone, wakilin Muryar Amurka.
A muhawarar 'yan takara na jam'iyyar Democrat ta baya-bayan nan wadda kafar yada labarai ta NBC ta yada, tamkar dai tsohon magajin garin birnin New York Michael Bloomberg ya kai kan shi ne cikin kogon zagi a siyasance.
Zan so in yi magana a game da mutumin da za mu kara da shi. Mutumin da biloniya ne wanda ya ci mutuncin mata, inda ya ce musu 'yan maɗigo masu fuskar doki. Ba wai ina magana a kan Donald Trump ba ne, ina magana ne akan magajin gari Bloomberg.
Sanata mai wakiltar Massachusetts Elizabeth Warren tana sahun gaba wajen caccakarsa.
Duba, zan goyi bayan duk wanda ya zama ɗan takarar jam'iyyar Democrat. To amma, ka gane, wannan mu 'yan jam'iyyar Democrat za mu yi matuƙar ɗaukar kasada muddin muka mamaye gurbin wani hamshakin attajiri mai girman kai da wani irinsa.
Wani kuma da ya zaƙu ya ragargaji Bloomberg a wurin muhawarar shine ɗan takarar da ke kan gaba, sanatan Vermont Bernie Sanders, wanda ya ce:
Mun gaji da ganin hamshakan attajirai irin su Mr. Bloomberg na faɗaɗa ɗimbin dukiyoyinsu a yayin da mutane kusan rabin miliyan guda ke kwana a kan tituna. Muna samar ma irin waɗannan mutanen damar furta albarkacin bakinsu.
Bloomberg ya yi ƙoƙarin kawo hanzarin cewa zai iya haɗa kan 'yan jam'iyyar ta Democrat ya kuma yi galaba akan Donald Trump a watan Nuwamba.
I think we have two questions.
Ina ga akwai tambayoyi biyu da ya kamata mu duba a daren nan. Na ɗaya shine wa zai iya kayar da Trump. Na biyu kuma shine wa zai iya aikin da ake buƙata idan ya shiga fadar White House. A nan sai in ce ni ne ɗan takarar da zai iya waɗannan abubuwa biyu.
Bloomberg dai ya kashe ɗaruruwan miliyoyi wajen tallata kansa a matsayin wani mai matsakaicin ra'ayi da ke zaman wani zaɓi bayan Sanders. To amma ɗimbin dukiyar da ya mallaka da kuma lattin shiga fagen takarar da ya yi sun sa Sanders yana samun yadda zai cacake shi, yana mai cewa:
Mu masu bin tafarkin demokaradiyya ne, ba tsarin danniyar wasu tsiraru ba, ba za ka iya sayan wannan zaɓen ba.
Dabarar Bloomberg dai ita ce amfani da rashin tabbas da jam'iyyar Democrat ke fama da shi, a cewar wani mai sharhi kan al'amura.
Takararsa ta ta'allaka ne kan yiwuwar a samu rudani a yaƙin neman zaɓen, kuma yanzu akwai rudanin. Don haka idan ka dubi darar siyasar da aka zuba yanzu, wadda bai da ikon yin yadda ya ga dama da ita, yanzu zubin darar da aka yi sun karkata zuwa inda wataƙila zai fi amfanarsa.
Bloomberg ya gabatar da kansa ne a zaman wani mai matsakaicin ra'ayi a jam'iyyar ta Democrat. To amma yana da kamfanoni masu yawa, a cewar Julie Pace.
Joe Biden, Amy Klobuchar da Pete Buttigieg na ƙoƙarin zamewa daga sahun masu sassaucin ra'ayi. Shi kuwa sai daɗa sa sahun cunkushewa ya yi saboda shiga da ya yi a wannan matakin da aka kai.
Ganin bai shiga zaɓukan da suka gabata ba, Bloomberg zai dogara ne kan yiwuwar yin gagarumar nasara a zaɓuka 14 da za a yi na Super Tuesday ranar 3 ga watan Maris, a cewar mai nazarin al'amura John Fortier.
A gaskiya bai fuskanci tantancewa daga sauran 'yan takarar ba, ina tsammanin zai iya samun ɗan wurin da zai kafa tutarsa. To amma ba mu dai sani ba tukuna, saboda haka ina ga akwai yiwuwar hakan saboda kashe kuɗin da ya yi, kuma duk da haka ba mu san ko zai iya jurewa irin tantancewar da sauran 'yan takarar za su yi masa ba.
Labudda abokan karawarsa za su jefo ayoyin tambaya kan ko shin zai iya kai labari bayan tangaɗin da yi a karan farko da ya shiga muhawarar 'yan takara.
Masu kallon mu, bari mu karanta muku kaɗan daga cikin amsoshin tambayar da muka yi maku a shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi muku, Algeria za ta zama ƙasa ta biyu da aka samu ɓullar cutar coronavirus a Afirka bayan Masar. To ya kuke gani ƙasashen Afirka za su tunkari wannan matsala? An mu ta farko ta fito ne daga Shehu Adamu Rijau, wanda ya ce tabbas idan ba a ɗauki matakan gaggawa ba aka yi sake wannan cuta za ta yaɗu a ƙasashenmu, to wallahi akwai gagarumar matsala. Shi kuma Alhamzat Shu cewa ya yi Gaskiya yankin Afirka, na farko dai addu'a, na biyu shine tashi tsaye wajen kawo kayan aikin bincike tun daga filin jirgi domin gano waɗanda suke ɗauke da cutar kafin su shigo jama'a, a keɓe su guri ɗaya a fara yi masu magani. Allah ya kare mu. Shi kuwa Awwal M. Yusuf Awwal ya ce a gaskiya ya kamata shugabannin Najeriya su yi gaggawar ɗaukar mataki, duk da dai ba a damu da talakawa ba. Amma Gaius Kromkis cewa yayi, Allah ya kiyaye mana wannan masifar cuta a wannan nahirar tamu ta Afirka, ya warkar da waɗanda suka kamu da wannan cuta ta coronavirus. Amin.